Alaikum Madubin Ƙaddara kashi na 12. Jos, Najeriya. Wani irin kasurgumin daji ne mai tsananin ban tsoro, duhun da yawan bishiyoyi ya haifar. A tsaye suke kuma a jere, kowanne jikinsa sanye da kaya masu launin ja, hannunsu ɗauke da ƙwarya wacce babu abin da ke ciki bayan jini. Wuta ce ke ci a tsakiyarsu, yayin da suka yi wutar da'ira suna zagaye ta, bakunan suna aikin maimaita wasu ɗalasaman tsafi. Sun ɗauki aƙalla sa'o'i 20 kafin sautin wata murya mai ban tsoro ta bayyana. Ta fashe da dariya, aka ce, da wata iriyar dariya ga iska mai tsananin ƙarfi mai haɗe da duhun da baka ganin ko da tafin hannunka. A maimakon su razana sai ma kaimi da suka ƙara wa ɗalasaman tsafin da suke karantawa. Cikin ladabi kowanne ya sujada bayan sun saki ƙwaryar da ke hannunsu, kowacce ta tsaya sama kamar wani na riƙe da ita. Sai da iskar ta lafa sannan suka tashi suka sake karanta wasu ɗalasaman tsafi, sannan suka ɗauki ƙwaryarsu mai ɗauke da jini suka sha ragowar kuma suka riga shafawa a jikinsu. Wa iyazu billah, cikin rashin jin tsoron Allah suka riga neman ‘'yan uwansu maza, matan na neman ‘yan uwansu mata. Duk wannan mummunar halittar da suka yi wa sujada na hakince tana faman ɓaɓɓaka dariya mai razanarwa. Bayan sun kammala baɗalarsu suka ci gaba da zagaye wannan halittar suna ‘yan surkullensu. Hannu wannan halittar ta ɗaga alamar dakatarwa, tsit kake ji kamar an yi ruwa an ɗauke, suka ƙame kamar gumaka. Ƙara sakin wata mahaukaciyar dariya ta yi kafin ta ɗaure mummunar fuskarta. Halimatu, ta kirayi sunan cikin ƙaraji. Jikin wacce aka kira da Halimatu na rawa ta gurfana a gaban wannan halittar cikin rawar murya ta ce, faɗa taki cikawa tawa, uwar gijiyata mai share min kuka na muƙaddarasiya. Lokacin da magajiya za ta dawo gare mu yayi, muna buƙatar ta nan da minti 5. Lokaci yayi Halimatu, lokacin da zaki cika ƙungiya alƙawarinta yayi. Yanzu mafarin buɗuwar mabuɗin ƙaddara zai fara. Zan zama matsafiyar da tafi kowane matsafi ƙarfin iko a duniya. Suka dinga ɓaɓɓaka dariya kamar wasu mahaukata. Ya isa, ta daka musu wata razananniyar tsawa. Idan kika sake wannan hatsabibin ya dawo, magajiya bata gurin mu, to ki sani komai ya lalace. Idan kuma kika ɓata min aikin da na ɗauki tsawon shekaru 16 ina zaman jira, ba zan bar ki ba. Faruwa hakan ki sani daga ni har ke ƙarshen mu ya zo. Wata irin faɗuwar gaba Halimatu ta ji da tashin hankali, cikin ƙanƙanin lokaci gumi ya gama jiƙa mata jiki. Cikin rawar murya take faɗin, ba abun da zai faru uwar gijiyata mai share min kukana. Na yi alƙawari ko zan rasa numfashina sai na tabbatar da kafin lokacin na kawo miki magajiya. Muƙaddarasiya take ce da gigitacciyar dariya sai da dajin ya amsa. Ya ke uwar gijiyarmu, ya mai biya mana buƙatunmu, sai kin mulki duniya da ƙarfin tsafi. Su minista ke yin maganar kan suna ƙasa yayin da suke gurfane gaban dodanniya muƙaddarasiya. Wata hatsabibiyar dariya ta saki tana mai jin daɗin maganar su, sai da dariyar ta tsagaita sannan ta ce, na gaya muku wannan yaron ya wuce tunaninku, muddin tsafi na baya iya ko da ganin inda yake, kuma ba za ku iya kawar da shi ba. Cikin karayan murya Alhaji Mu'azzam ya ce, yanzu haka za mu zuba ido ya kawo ƙarshen mu. Sai da ta gama ɓaɓɓaka dariya kafin cikin aman murya ta ce, na saka an kwaso min duk wata hujja da yake da ita. Ta ƙarasa maganar tana ɗaga hannuwanta sama kafin ƙiftawa da bismillah wata jaka ta bayyana a tsakiyar tafin hannunta. Aƙalla sun raba dare kafin kowannensu ya murza zoben hannunsa, nan take suka ɓace kamar ba su taɓa wanzuwa a dajin ba. Na ce ba, Halimatu wato Umma ba garin Abuja take ba, to me ya kawo ta Jos? To Allah ya kyauta ya kare mu aikata shirka ya kuma tsare mana imanin mu, amin. Abuja, Najeriya. Misalin ƙarfe 3 na dare ta dira a ɗakinta na sirri, cikin sauri ta canza jajayen kayan jikinta. Gaban madubi tsafinta ta ƙarasa bayan ta yi 'yan surkullenta. Sai ga Rumaisa ta bayyana a jikin madubin. Kwance take sai faman sharar baccinta take hankali kwance. Ta jima tana ƙare mata kallo kafin cikin kaushin murya ta ce, na tsane ki Maryam, na yi alƙawari sai na kawar da duk wani tsatsonki. Kin ƙwace min komai da yake mallaki na, hatta iyayenmu sun fi nuna miki soyayya a kaina kamar ba ni suka fara gani ba. Komai suka samu Maryam, ni Halimatu sun manta da ni. Na tsane ki Maryam. Ta yi maganar cikin ƙaraji. Gaban wata doguwar durowa wacce aka lulluɓe da jajjayen mayafai ta ƙarasa, sai da ta saki wani sha'umin murmushi kafin ta jaye mayafan. Buɗe durowar ta yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na faɗa da ƙarfi.
Wata mata ce wacce komai nasu iri ɗaya da Halimatu a tsaye kamar ka kira ta ta amsa. Bakinta ɗaure da wani jan zare da wasu ƙananun allurai a jiki. Wani shu'umin murmushi Umma ta saki tana kallon matar da take kira da Maryama. Gani tare da masoyina kuma a cikin gidanki. Kowa na kallon ke ce, ni na daɗe da mutuwa. Na mayar da rayuwar ƴarki abar kwatance. Na sadaukar da jinin iyayenmu, na sadaukar da ƴarki ga ƙungiya, na mayar da ita magajiyar da za ta hau kujerar tsafi kuma ta auri aljani. Babban abin farin ciki zaki dawwama a haka, ke ba mai rai ba, ke ba matacciya ba. Ta ƙara magana tana sakin wata shu'umar dariya. Tunda ta fara magana hawaye yake bin kumatun Maryam da ita da mutum mutumi ba sa da bambanci. Mai da durowar ta ta rufe kamar yadda take farko, sannan ta fice ɗakin ta koma ainihin ɗakin ta ta kwanta. Wani ɓangare na zuciyarta na cike da farin ciki yayin da wani yake zulumi da tunanin mafita yadda za ta samu damar kai Rumaisa fadar dodanniya muƙaddarasiya. Indiya Mumbai. Kwance take ta yi matashin kai da damtsen hannunsa, dukkansu bacci suke cikin kwanciyar hankali. Tun baccin jiya bai farka ba, yau ma ta gaji da jiran farkawarsa, shi ya saka tana gaida su Nanni da Girani ta dawo ta kwanta jikinsa, bata jima ba bacci ya ɗauke ta. Bayan awa 2 a hankali yake buɗe idanuwansa, bakinsa ɗauke da addu'ar tashi bacci. Ya matsa kyakkyawar fuskar sa yayi jin hannunsa ya yi masa nauyi, ga wani daddaɗin ƙanshi da yake dukan hancinsa. Dan motsa hannunsa ya ji kamar akwai wani abu a kansa. Ɗagowar da zai yi ya ganta kwance a jikinsa, bai yi wata wata ba ya wurgi da ita, sai da kanta ya daki ƙarshen gadon. Abin da ya sanadiyar farkawarta kenan a firgice. Ganinsa zaune yana binta da wani kallon banza, ita kuma ta yi tunanin ko shagwaɓar da ya saba mata ne idan ta masa wani abu. Cikin sanyin murya ta ce, "Yaya sannu, ka tashi, bari na haɗa ma ruwan wanka." Ta ƙarasa maganar tana ƙoƙarin kama hannunsa bayan ta sauka akan bed ɗin. Tatas kake ji ya wanka mata wasu lafiyayyun maruka masu rai masu motsi har biyu. Cikin ƙaraji ya ce, "Ke, ni sa'anki ne?" Wani irin zare idanu Amrish ta yi tana jin wata fargaba mai haɗe da maɗaukacin farin ciki. Cikin sanyin murya ta ce, "Yaya ka warke?" Wani kallo ya mata cikin gatsali ya ce, "Au, da ni mahaukaci ne?" A'a am, fita ki bar mun ɗaki karuwar banza, daman fyaɗe kike yi ma maza. To ni na fi ƙarfinki. Wani irin kallo ta masa wanda sai da ya ji faɗuwar gaba fiye da yanda yake ji idan ya ganta ko ya tuna ta. Wasu zafafan hawaye ne suka shiga zarya kan kyakkyawar fuskarta. Cikin muryar kuka ta ce, "Ni karuwa?" Cikin ƙarfin hali ya ce, "Eh, ba karuwa ba ce ke?" Wani irin abu ta ji ya tsaya mata a ƙahon zuciya, ya hana mata ko da haɗiye yawu ne. Ba tare da ta sake magana ba ta fice ta bar shi ɗakin. Yana bin ta da kallo don shi ma duk abin da ya gaya mata ƙarfin hali yayi, idan yayi magana kansa sarawa yake sosai. Amrish lambun gidan ta koma ta sha kuka sosai. Ita ma ba ma zagin da ya mata ya saka ta kuka ba, a'a, soyayyarsa da take a zalzalar zuciyarta ke saka ta kuka. Ba za ta iya rayuwa ba da shi ba, gashi ya tsane ta. Don haka ta yanke wa kanta shawarar ta yi nesa da shi ko za ta iya koya wa zuciyarta haƙurin rashinsa. Da wannan tunanin ta shiga fat ɗinsu. Tana shiga yana fitowa a ɗakin, hasale hannunsa ɗauke da kayanta da ya shiga dressing room ya gani haɗe da nasa. Cikin ƙufula ya jefa mata kayan a fuska ya shiga masifa, wai asiri ta masa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Nanni da ta shigo duba su ta samu Sultan sai zagin Amrish yake yi, ita kuma sai aikin kuka take. Cikin muryar kuka ta ce, "Allah yana kallon komai, wallahi ni ban maka asiri ba yaya. Ki mun shiru, ina magana kina magana, karuwar banza, ni sa'anki ne?" Ta taskake ji sautin marin da Nani ta masa. Cikin ɓacin rai ta ce, "Sultan, kai wane irin butulu ne? Yarinyar nan ka samu taɓin ƙwaƙwalwa kuma a haka ta zauna da kai ta kula da kai. Haka ka dawo kamar wani ƙaramin yaro, komai sai an maka, amma duk bata guje ka ba. Yau da ka samu lafiya ita ce abar wulaƙantawar ka?" Ta ƙarasa maganar muryar tana rawa, hawaye na bin kuncinta. "Hauka mom, ni hauka?" Ba tare da ta sake kula sa ba ta juya za ta fita. Duba ta yi gurin da Amrish take tsaye ta ga wayan ba Amrish ba alamar ta. Cikin sauri ta fita ta nufi fat ɗin Granny don ta yi tunanin a can Amrish ta tafi. Sultan tun da nan ne ta fara magana kansa ke sara masa, ga wani gumin tashin hankali da ya tsatsafo masa. Babu abin da ke kawo ke kai ke tariyo masa kamar ciwon haukar da Nani ta ce yayi. Ya jima tsaye gurin kafin cikin sauri ya shiga ɗakinsa, bai tsaya ko ina ba sai gurin kwamfutar sa. Ya yi connecting ɗin kamara, cikin ƙanƙanin lokaci ya shiga kallon komai da komai. Da yake kowanne part ya saka kamara, shi ya saka komai ya gani har taron da aka yi fat ɗin Granny, 'yar ƙawar Nanni ta ce ba za ta auri mai taɓin hankali ba.
Da yanda Amrish ta riƙa kula da shi, idan yana kuka ita ma ta yi kuka, idan yana dariya ta yi, zuwa yau da ya samu lafiya. Ko da ya gama kallon komai, idanunsa har yaji suke masa tsabar kukan zucin da yake yi, da wata irin nadama mai haɗe da kunyar Amrish suka taru suka masa rugugu. Ga wata iriyar zazzafar soyayya ta da ta huda duk wani lungu da saƙo na zuciyarsa da sassan jikinsa. Amrish Nanni na cikin yi wa Sultan faɗa ta fita, domin ba za ta iya jure a masa faɗa ba. Babban tashin hankalinta, duk irin abin da ya mata ko kaɗan bai rage mahaukacin son da take masa ba. Ba ta son Girani ta san komai don ta san halinta. Abin da Nanni ta masa ba komai ba ne akan wanda Girani za ta masa idan ta sani. Don haka ta koma lambu ta ci gaba da kukanta har bacci ya yi awon gaba da ita. Nanni sai da ta daidaita fuskar ta sannan ta shiga fat ɗin Girani. Cikin sa'a ta sami Girani na faman sharar bacci kan daddumar da ta idar da sallah. Cikin sanda ta shiga ciki ɗakin Girani ta duba, aiko Amrish ba ta ciki, amma bata ganta ba. Ɗayan ɗakin ma sai da ta duba ba ta nan. Ta zo fita kenan ta ji kwakwazon Girani. "Ke Zandara, yaushe kika bar bautar gumaka kika koma sata ban sani ba?" Ta yi magana tana ɗaga kanta sama alamar tunani. Ƙasa Nanni ta yi da kanta tana jin ba daɗi. Cewar da Girani ta yi mata tana bautar gumaka. "Ki yi haƙuri, Amrish na zo kira. Na yi tunanin ko tana nan." "A to ai tun ɗazu nake jiran Shalele ba ta zo ba." Ta ƙarasa maganar tana washe baki an kira sunan Shalelenta. Sultan cikin sauri ya fito waje, zuciyarsa na da gangar jikinsa babu abin da suke son gani da ji sai Amrish. Ma'aikatan gidan sai faman kallonsa suke cike da mamaki, dan kallo ɗaya za ka yi masa ka gane ya samu lafiya. Kai tsaye fat ɗin Girani ya nufa, dan a can yake tunanin samunta. "Yauwa mijin Shalele na, ina Shalele? Tun safe ban sake ganin ta ba." Cikin sarƙewar numfashi ya ce, "Girani bata zo nan ba." Wani irin salati haɗe da kabbara Girani ta saki cikin sauri, sai ta sha gaban Sultan. "Sultan na, kai ne ka samu lafiya?" Ganin ba ta da niyyar yin shiru sai ya fita ya barta tana salallaminta. Zuciyarta na ɗarɗar, a wani ɓangare kuma yana tuna yanda Nanninsa da Amrish ake zaman lafiya yanzu. Cikin mutuwar jiki ya shiga fat ɗin Nanni. Zaune ya same ta, ta tafi duniyar tunani, sai Amrish da ke kwance ta yi matashin kai da cinyarta. Lokacin da Nanni ta fito fat ɗin Girani, ta tambayi masu aiki suka gaya mata inda Amrish take, shine ta je ta taso ta suka je fat ɗinta. Ta ba ta haƙuri, da yake Amrish ɗin na da haƙuri sosai kuma ga son da take ma Sultan, don haka nan da nan ta haƙura. Zama ya gefen ƙafar Nanni, idanunsa na kan Amrish da ke ta aikin ajiyar zuciya kukan da ta yi. Kwantar da kansa ya sake akan kafaɗar Nanni, ta buɗe baki za ta masa faɗa kenan sai ta ji sanyin hawayensa a jikin ƙafarta. Abinka da zuciyar uwa, nan take ta ji tausayin ɗan nata kuma mafi soyuwa a ranta. Ajiyar zuciya ta sauke kafin cikin sanyin jiki ta ɗaura idanunta akan lallausar sumar kansa baƙa sai cikin nutsuwa ta shiga masa nasiha da kuma gaya masa irin yadda Amrish take kula da shi lokacin da yake rashin lafiya. Ya yi kukan zuci sosai, ya kuma yi nadama a yanda yake ji yanzu, ko da mahaifiyar Amrish ba ta mata son da yake mata yanzu. Sai yanzu ya gane tunda son ta yake masa yawa shi ya saka duk inda ya ganta ko ya tuna da ita sai bugun zuciyarsa ya sauya, ya riƙa bugawa da ƙarfi. Sun jima suna magana da Nanni kafin ta kira Dr. Hisham ya duba sa. Granny cikin farin ciki ta ɗauki wayarta ta kira Dada da ya fita tun safe, ta gaya masa ya dawo gida, mijin shalelanta ya samu lafiya. Suna gama wayar ta kira Papa, shi ma ta gaya masa. Hatta Afiya da Afnan sai da ta gaya masu. Kankace mai tuni kafin ƙarfe 9 na dare kowa ya dira gida. An yi farin ciki sosai, an ci an sha, ran kowa kamar farar takarda don haske. Amrish ma ta yi matuƙar farin cikin ganin iyayenta sosai ba kaɗan ba, musamman da yayanta da suka daɗe ba su gana ba. Dare misalin ƙarfe 10 Dr. Hisham ya gama duba sa, ya ga ba wata matsala, ya samu lafiya sai abin da ba a rasa ba, kuma shi ma ba wata matsala ba ne, ciwon kai ne, shi ma a sannu zai warware. Yake faman jiran ta shigo, amma shiru bata shigo ba har ƙarfe 12. Dole ya haƙura don kansa ya kira Nanni. Amrish da bata san wace irin tarba zai mata ba shi ya saka ta ya kwanciyar ta ɗakin Girani. Sultan, an samu lafiya kenan. To Allah ya saka ya tsara gaba ya kuma daidaita tsakaninku da Amrish. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya faɗa da ƙarfi.
Da gaske lokaci ɗaya ya tashi zaune, gumi duk ya jiƙa jikinsa kamar wanda aka zuba ruwa. A 'yan kwanakin nan wasu irin mafarkai yake yi a kanta masu tsananin firgitarwa da gigita tunanin ɗan adam. Hilwati, me ke damunki? Ya faɗa cikin sassayen murya mai daɗin gaske. Idan baka son rasa ta, rashi na har abada, to ka koma gare ta cikin gaggawa. Muddin ka sake suka samu ɗaukar ta, ba za ka sake koda jin labarin ta ba. A razane ya kalli inda yake jin magana. Yarima ya gani a jikin madubinsa shi da Gimbiya.